Mu ne muka zuwa ƙungiyar matasan ta bunƙasa kiwon lafiya da muka zo a kan maganar tsaftace muhalli ɗin nan.
Kuna lafiya kalau? Lafiya lau. Ya sunanka?
Na Nura ne.
Kai ne shugaban su? To wannan fa?
Wannan shine abokin aiki na Ali.
To Ali, muna lafiya? Lafiya kalau. Fadalla. Wannan fa?
Wannan shine Abdul.
To bismillah. Salamu alaikum. Abdulwahab, ya aiki? Mun gode fa. Wannan fa?
Abokin aikin Maryam.
Malama Maryama, a babban suna ne. Muna lafiya kalau? Ya aiki? Madalla. Allah saka muku da alheri. To mu zauna. A matsayina na Malam Ciroki kuma dagacin Kalemawa. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Godiya kuma ta tabbata ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama domin darajarsa muke ci a duniya. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Bayan wannan, a matsayina na mai garin Kalemawa, dagaci mai cikakken iko wanda aka naɗa ni ba taka haye ba, ɗan na gada ko nake cewa ne muku lale, ne muku marhaba. Tun gaba nan ba ku zo ba, na sa aka yi shela saboda na samu labarin zuwan gari gaba ɗaya ya ruɗe. Za ku samu jama'a ta a cikin farin ciki da nishaɗi. Duk inda aka zaga aka samu matsala, a rintumo a zo a gaya mun. An fahimta? Yawwa, ita kuma wannan mace za ta shiga cikin nan gida ta zauna da iyalina, nan ne masaukinta. Ku kuma yanzu za a ba ku masauki kafin gobe idan gari ya waye da safe ku kama aiki.
Dama ita ce jami'a da za ta shiga gida saboda mata.
To gida gida. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, abin har ya shafi mata. To an gode wa Allah. Kuma muna fata za ku yi aiki lafiya ku tashi lafiya. Mun sa an sanar ko ina jama'a za su karɓe ku ba tare da wani tsangwama ko hayaniya ba. Kuma duk inda kuka samu matsala ku zo ku gaya mana. Yawwa, yanzu yaron malam zai kai ku masauki. Daman ita ciki za ta shiga wajen mata. Tana da masauki. Wato ita ce wannan za ta ringa kewayawa mata tana koya musu tsafta. Ba mun gode wa Allah. Ke sai ki shiga ciki. Ke sai ki shiga ciki. To kai ka kai su masauki. A ba komai, ba damuwa. Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ai ka gani. Ne lafiya kalau, madalla. Ai haka ake so. Kuma mutane sun ba da haɗin kai.
Ai yalla bai
Allahu akbar.
Shi ma albarka.
To ya za a yi?
Ina kasan nan garin kasan nan taka. Albarkar take cikin.
Allahu akbar.
Ka riƙe talakawa.
To ya za a yi?
Kowa shi ma albarka.
To ai ba damuwa. To Allah duk inda aka ji matsala a zo a gaya mu. A zaga kuma domin a taya su aiki.
Ai yana duk inda na gewaya. Sai na zo na gaida kai.
Allahu akbar. To madalla, madalla. Na gode, madalla. Bari biya ta masaukin bakin ga inda aka sauke su. To ana ka biya ka ce da yar fulanin nan ta kawo musu fura. A kawo fura ƙwarya uku. A zaɓi nono mai kyau. Bako sai da karramawa. A biya ta wajen mai zabi shi ma a ce ya kawo guda takwas. Na yi baki.
Shi ne kawai in je in sa salamu alaikum. A Bokoko professional doctor professor. A matsala ne da ni bro. Na duba na gani duk garin nan ba wanda ya san boko irin ka. Shi yasa ma muka mai da kai Bokoko. In ka maka wannan jarida na siya ta fi kwana 20 ban san me aka rubuta ba. Ka duba mun. Bokoko mai a fasara mu a karance mun ita. Da kyau. Ye? Wato ita ma riƙe ta daban ne.
Sorry yan nan garin. Because this is the last time to close to this town. Because yes, ma'ana suna ana sanar da mu ne. Ana kuma ba mu haƙuri. Wannan shine na farko, wannan shine na ƙarshe. Duk yan garin nan gaba ɗaya za a yi mana girgizar ƙasa za mu nutse. Za a busa mana ƙaho.
Mu iya garin ko
duniya? Iya nan garin. Nan garin. A yanzu gari daga wannan gari sai wannan gari, daga wannan gari sai wannan gari, haka duk za mu ƙare.
Nan mu ne farko?
Gashi kuma sun buga mujalla. Jarida da mujalla in ka duba ta za a gani.
Ba ni jarida ta.
Gashi.
Na gode. Na gode. Bokoko yanzu mutum in me zan ce mutum ya hankali.
Yawwa.
Yo abin duniya slow.
Na gode.
Slow.
Kana mun iskanci zan ce ranka na nan.
Eh, kuma yo abin duniya tafiyar wahainiya.
Yawa, yiwa abin duniya tafiyar hauniya.
Eh, No gudu.
Yawa. Yawa, yiwa bokoko ya karanta mun. Na gode. A'a. Girgizar ƙasa manya ga ku a jarida 'yan gari ko ba a hankali.
Ka fara bi ta gidan su Jalo.
To, madalla za mu ta can.
Dan garin nan shine tsaki.
Har gidan bayan siya zan je sarkin ruwa.
Na yan kyamara. Wannan ƙungiya dai magani dai. Ni na rasa kan wannan ƙungiya. Amma ba wannan ƙungiya mu ba mu amince da ita ba fa. Tunda dai wannan abu duk yan binni, iya yan binni ne suke abin su can. Mu ko ya kauye muna nan akan ragaman mu. Ka taka mu mu ci ubanka. Ka nuna mana isa mai ma biji-biji mu za a Ibro a Kano ne? Ai ba za a Ibro a Kano ba. Ibro yana nan a ƙauye. Kuma duk yan sentimental ɗin ni dan girman Allah, dan la ilaha illallah, dan gausin, dan gatin, dan kudura da gidada, dan ilimin, dan hayatin. Idan mutum cikakken ɗan birni ne shi ga mun, idan mutum cikakken ɗan Kano ne shi ga mun ƙauyensu a Kano. Duk gwamnonin nan da zai ji ana gwamnawa na gwamnawa na akwai ƙauyensu. To haka zalika duk mu ma yana in an ce Ibrahim za a ce ɗan lasa. To amma ka zo da yan sharar ka, wani ma neman kare ya zo, wani ma aladen babansa ne bata yi koro shi sai ya nemo shi zo Kano. Amma wani kuma can a rigima na an kar babansa, wani an yanke babansa hannu, wani ma ya buga ya ce bai san babansa ba. An zo an haɗe a Kano. Kai, Allah ji gare Ali Makaho. Ice Kano gidan kwasan jama'a. Haka ran nan na saurari wani kasan ɗin ƙala rawi. Ice in ban da Kano, wa zai zo Kano ya zagi ɗan Kano kuma ya zauna a Kano? Eh, mu yan nan ne kuma dole ne a bar mu a nan kuma a bar.
Wai ka ji bala'in da yake a garin nan?
Ah, na ji mana, kai ba na gama hula kakanka ba? Ni din da na ga na riƙe hula a hannu ya kasa abun yayi muni. Tunanin abin da kawai ke faruwa saboda irin annoba da ta sauka a gari. Kawai shine. Ina za ka yanzu?
Wai yanzu ni zuwa ne wajen ka in gaya maka.
To kaga ni yanzu ba wani buza ne ba. Ni yanzu zuwa zan yi, matata sun fita unguwa. Nake son je in dawo da ita in san ba za mu.
Wai ni ma yanzu wai ta cikatawa zan yi. In ɗebi dabbobi na in tafi da su can.
To ni bari in gaya maka, ni yanzu iyali na suka fita unguwa. Zan je in tawo da su mu san inda muka nufa. Saboda haka abin da yake so da kai, ka je ka, Allah ya fitar mu daga wannan annoba.
To amin, Allah ya kiyaye. Sai an jima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah.
Ya isa, ya isa haka, wanda aka yi dan shi ya ji, dan Allah, dan Allah kar a tashi gari na daga aiki gaba ɗaya. Allah ya ba da ladan niyya.
Amin.
To, wannan labari da na samu shi yasa na ce a tara ku waɗanda ba su riga sun yi hijira ba. To, ta ina wannan magana ta ballo?
Wannan magana. Daga wajen wannan magana.
Na kwanda ba?
Ta taimake.
An ce daga wajen ka aka fara jin magana.
Ranka da dai. Ba jiyau ba, ni ganau ne. Ni ganau ne, ni jiyau ne, ni karantau ne a wannan al'amari. Domin ranka daɗe, maganar nan ta bi gari na kwararo kwararo nake bi nake faɗa, domin ni ina da shaida. Maganar nan an buga ta.
Ba mu shaida, ba mu shaida.
To zan baka shaida yanzu.
To.
Ana maganar cewa za a iya wani ruwa wanda zai tada garin nan. Za a iya marka marka ta wuta wanda za ta raba sarautar ka biyu. Kuma sannan a jaridar an nuna kai kanka in kwankwan biyu za ka iya juyewa biri.
In ma ka tantanwa zan koma haka Allah ya ga dama. Shine mai iko akan komai. Ban yarda da wani ɗaya daga cikin mutane ya zo ya razana man jama'ar gari ba, in bar shi kuma a gari na, wannan kuskure ne.
Qalu inna lillahi wa inna, kaga jaridar. Kaga jaridar.
Allah kar ka binne ni da raina.
Akwai inda aka nuna wa ma cewa kai asalin sarautar ma ba. Duk jaridar fa ta nuna bala'in da zai auku a garin ka. Gata.
Magani.
Gata. Ai na gunduma baya ƙarya.
Wai ma a wajen waye?
A wajen Ibro Jagwa na.
Ina zuwa ga 'yan boko, ai sai a ba su su karanta ko?
Ko ruwan biro.
Yake da na shiriri ta banza ce. Ai magana ce kawai aka yi akan maganar igiyoyin ruwan nan.
Halakar da mutane.
To karanto mu ji mana.
Na maganar tsunami.
Karanto mu ji.
Shine wanda aka yi, kasan abin da suka bayyana, abin ya faru sama da wata 2 ya wuce.
To,
To shine ake sharhi a wannan jaridar. Kasan kuma rashin fahimta da abin shi yasa suka bayyana wannan fassaran, abin ya zo da haka.
Baji maganar tsunami. Wata 2 ma ya shige an gama magana. Ba nan da aka zo muka bada gudunmawa ba.
Sunan ƙasar tsunamin tana daidai da taka, ai suna ne saɓani aka samu.
Ba tabbatar da shi ba. Da ka samu wannan jarida sai ka zo waje na sai a nemo yan boko. Amma waɗannan yara da ka ba su suka fassara ma rubutun da bai rubutun ƙarya.
Na bugari ne ta yada. Ba inda ban shiga kwararo kwararo na faɗa.
Ba sa wata sai sun fito da tsarfa da fitina a gari na, to yau ƙarshen su ya zo.
Allah tona musu asiri.
A ya ma tona ai, ya ma tona tun da wannan abu za a yi wanda ya gona wannan.
Allah tona. Godiya nake.
An saboda haka ina yaran malam, ina sarkin noma da kai, ku je duk inda suke ku nemo man su.
Allah ma ƙarfin mulki.
A ɗauko su ko dare ko a mace, daga nan a kai wa yaro su, a ce a ajiye su kwana 10 tukunna da bulala 20 20 kullum da safe kafin na waiwaye su.
Allah ya taimake ka ranka daɗe. Ai wannan alfarma da kamun na ji daɗi.
A ba komai, kai kuma 70 ce ai taka ta fi tasu laifi. Kai kuma 70 za a yi ma.
Kwanan nan da kan malaria ranka daɗe.
Ku kama shi mana ku tafi da shi. Har ku ɗaga shi, ku yi gaba da shi.
Sai a shigo faɗakar da mutane
To ba komai, Allah ya shirya mana su. Yanzu idan an san gama zaman su a gidan yari kuma sai mu kai su kan iyakar gari, su bar garin. Amma sai an hora su.
Wannan jarida ya kamata kai
A wannan ai har gaba mai girma hakimi zan kai ta.
ai hujja ce a gurin ka kai.
A matsayin na dagaci zan shigar da ita. In ce ga da hujjar da aka kama waɗannan mutane. Ba damuwa, riƙe min ita, kada ta bata a hannuna. Na ji daɗin zama da kuka yi a garin nan. Nan gaba sai kun ƙara wata 6. Ai ba zan bakku ba. Yanzu zan je in ɗauko sabunta takardar ku ta zama a wannan birni. Na gode fa. Na gode. Madalla.
Ranka ya daɗe, wayannan yara Allah musu albarka. Saboda haka yanzu a dinga zuwa gidana ana kamo musu zabi.
To alhamdulillah. Ƙwarai kuwa, to shikenan. Madalla. Na gode.
To Allah muku albarka. Allah muku albarka.
To shikenan. Madalla, madalla, madalla. Ka ji dai abin da nake gaya maka. Sai a kiyaye. Mutanen nan ba so suka yi su tashi garin nan daga aiki.
Addu'a ce take bugawa, shi yasa duk abin da ya taso sai ga Allah ya kare mu.
Allah ya sawaƙe. Zo mu je can. Kaga wani aiki da na yi a gona.
Ibro ya hannun soja ba zance na kwashewa. Ibro ya hannun soja ba zance na kwashewa. Ɗauka Ibro a hannun kwaure ba zance na darawa. Zan batun in ce zan tsere ba zance na darawa. Daidaita wani ta kare don kuwa babu kwacewa. Ibro ya hannun soja ba zance na kwashewa. Yau dai ba batun ba tada ba zance na darawa. Ɗan gajagwa a hannun soja ba zance na darawa. Ni fara da na shiga danja don kuwa babu walawa. Ibro ya hannun soja ba zance na kwashewa. Karkam soja wandan ƙarfe ba zance na darawa. Sai dukkan kafadu ya dafe ba zance na darawa. Ba kulkinsa kulkin ƙarfe ba zance na turjewa. Ibro ya hannun soja ba zance na kwashewa. Ba maganar in ce zan nisa ba zance na darawa. Dan na danke na kankamcinsa ba zance na darawa. Tafkata da yayi tusa yara na ta darawa. Ibro ya hannun soja ba zance na kwashewa.
Ba zance na kwashewa.
Ka zo kai beli.
Ba zance na darawa.
Dan wanzan ka zo kai beli.
Ba zance na darawa.
Kaka ka zo kai beli in ka ji ba ni dawowa.
Ba hannun soja ba zance na kwashewa.
Kai kulu Allah ya ji kansa.
Allah dan Rasulillah.
Kai ma Allah ka ji kansa.
Amin dan Rasulillah.
Allah ya kai ka kuran su sun tafi ba su dawowa. Wayo Allah na. Istighfari sai na tuba.
Karɓi tubansa.
Na roƙe ka Allah raba.
Rasulillah.
Zunuban da na yi ka duba Allah kai ta yafewa. Sai Allah abin tsoro ne.
Hayyullah ya mutu ne.
Ya jama'a ya kamata mu gane.
Gare shi za mu koma ne.
Duk mai rai wata ran mamaci ne rami abu newa. Wayo ne Allah.